Hangen Dala ba shiga birni ba.
In kuka tabbatar da gwamnatin APC nan, sai kun ce kwanda PDP sau miliyan 1000.
Siyasa shafi ce, to na rantse da Allah Ja'in sai na ɗauko littafin sai mun buɗe mun karanta.
Ga Gamboliya Ja'in ya janye kalaman da ya faɗa kan Shabalan Sharaɗa.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Muzammil Ibrahim ya kasa ke cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zamo tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, bai da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki. Ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Shugaban marasa rinjaye na majalisar dattawa Abba Moro ya ce babu abin da ya jefa jam'iyyar PDP cikin tashin hankali da ƙoƙarin rushewa illa zaɓin da ɗan takarar shugabancin ƙasa na zaɓen 2023 Alhaji Atiku Abubakar yayi na zaɓen tsohon gwamnan jihar Delta wato Ifeanyi Okowa, wanda ya zaɓa a matsayin mataimakinsa a zaɓen. Abba Moro na wannan furici ne a daidai lokacin da Okowa a wata hira da aka yi da shi ya bayyana cewa ya yi nadamar yi wa jam'iyyar PDP takara tare da marawa Atiku baya, wanda kuma duniya ta gani biyo bayan faduwar tasu ne a 'yan kwanakin nan sakamakon halin da jam'iyyar PDP take ciki ya bi takwaransa na jihar Delta wato gwamnan jihar, inda suka tarkata suka bar jam'iyyar PDP suka kuma rungumi jam'iyyar APC, wanda wasu suka fara saka alamar tambaya cewa anya ko APC bata yi amfani da Okowa a zaɓen da aka yi ba, domin kuwa rahotanni sun tabbatar da cewa gwamna Okowa din babu abin da ya iya tsinanawa a jiharsa, domin a matsayinsa na mataimakin ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP bai iya kawo jiharsa ba. Domin kuwa masu nazari da dama na zargin cewa jam'iyyar APC ta turo mutanenta a cikin jam'iyyar PDP domin su yaƙi jam'iyyar ta ƙarƙashin ƙasa. Wannan shine zargin da ake yi wa ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike, wanda ɗan jam'iyyar PDP ne kuma gwamnatin ta ɗauke shi ta masa minista bayan da aka zargi an yi amfani da shi yana a matsayin ɗan jam'iyyar ta PDP ya kuma tarwatsa jam'iyyar PDP, wanda kuma da ƙarshe aka yi masa sakayya da mukamin minista. To sai dai a gefe guda kuma tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasa shi ma a jam'iyyar PDP Dele Momodu ya bayyana cewa matuƙar dai al'ummar Najeriya na son ganin bayan jam'iyyar APC ƙarƙashin mulkin Tinubu, to wajibi ne a tabbata an tsaye da ɗan takara daga yankin Arewa, wanda 'yan Arewan su ne kaɗai za su iya yin wannan aiki, domin kuwa gwamnatin Tinubu ta ajiye yankin Arewa a gefe ba ta yi da su, kuma hatta mukamai ta tattara ta kai su kudancin wannan ƙasa, musamman ma jihar da shi shugaban ƙasan ya fito wato Lagos. Da haka Dele Momodu yake cewa fitar da ɗan takara mai ƙarfi a yankin Arewa shine zai taimaka wajen haɓar da mulkin jam'iyyar APC da ƙuri'u a zaɓen 2027. To irin waɗannan kalamai dai na ci gaba da samun gurbin zama musamman ma a zukatan 'ya'yan jam'iyyar PDP na ƙasa, domin kuwa matashin dattijan nan Aminu Gurgu Mai Fulo ya shigo yana cewa babu abin da talaka ke kirgawa a gwamnatin APC sai asara.
Ni muka ga ɗan Najeriya ya guji wa'annan tagwayen gwamnatocin guda biyu, da ta mai girma shugaban ƙasa Buhari da ya tabbatar da ya mata fatan alheri, ya kashe dukiyarsa, ya nemi ayyukan da aka yi a PDP a kashi 1000, gwamnatin mai girma shugaban ƙasa Buhari bai iya ba da kashi 1 a cikin 100 ba. Yau talakan Najeriya abin da ya rubuta a gwamnatin Buhari sai rasa jari, sai rasa lafiya, sai rasa ilimi, sai rasa hanyoyi da wutar lantarki. Haka wannan gwamnatin ta mai girma shugaban ƙasa yau ga halin da ake ciki. Cewar in kuka tabbatar da gwamnatin APC nan ta ci gaba, na ce tashin hankalin da za ku fuskanta na tabbatar muku sai kun ce kwanda PDP sau miliyan 1000. Yau gashi ƙididdigan masana ta nuna cewar wahalar da ake sha a Najeriya da ƙididdigar intelligence faɗina ta jam'iyyar PDP duk da su wuce za su yi adawa ce. Yau ina tabbatar maka cewar daga saman 1000 ne za ka wuce ƙasan miliyan 1. Cewar duk wahalar da ake sha da rashin ayyuka na musamman da jam'iyyar PDP te, ina tabbatar muku cewar kun yi asararsa, kuma yanzu ma aka fara shan wahala. Saboda haka me za su gaya al'ummar Najeriya dangane da propaganda cewar sun fi PDP kaza, sun fi PDP kaza? Yau duk abin da PDP ta yi a Najeriya, yau wannan gwamnatin ta gaza bai talakan Najeriya. Haka wannan gwamnatin ta makafi da ba sa ji ba sa gani alaji. Dangane da gwamnatin likimoniya da aka dinga propaganda suna tozarta ta kan cewar sun ebi kuɗin al'ummar jihar Kano, wai an yi goggo ofis a gidan gwamnati na kula da harkokin mata. Yau gwamna ne ake zargin ya ɗauki harkar gidan gwamnati ya mai da ita Kwankwasiya kacokan. Yau kan sai mai tilma a can akai, wai sun gano idan ruwa wai a Rano. Ina magana injinan da kuka ce kun samo, kun kawo, kun yi oda, yau duk kun mai da mutane harkar ruwan sha a jihar Kano.
Kun mai da su 'yan garuwa. Yau ilimi ya fi ƙarfin wannan gwamnatin a jihar Kano sai propaganda. Yau ba lafiya a wannan gwamnatin, sun mai da harkar lafiya ta zama propaganda. Yau duk wani abu da aka samu a gwamnatocin baya, me za ku ga al'ummar jihar Kano dangane da tsantseni na dukiyar al'ummar jihar Kano da kuke ta cika baki?
Aminu Gurgu mai fulo kenan na jam'iyyar PDP. Kuma da yake kalaman nasa ya dawo da mu jihar Kano, hakan ta samu ka samu bakuncin Gaddafi Salisu Bunkure da muka jiyo shi na yaba gwamnan Kano bisa nuna musu karamci a ƙaramar hukumar ta Bunkure.
Muna gode wa mai girma zababben gwamna mai albarka Injiniya Abba Kabir Yusuf bisa wannan aikin 5 km da zai kai ziyara Rano. Muka tsaye da shi i shiga cikin ƙaramar hukumar Bunkure, i duba aikin 5 km nan da muka miƙa mar koken mu, ya sauka da kafarsa, bai shiga a mota ba, da kafarsa i shiga i duba i gani. Kuma gwamna min yadda mai karɓar koken al'ummarsa ne, mai tausayin talakansa ne. Muna godiya mai girma gwamna, Allah ya saka da alheri, Allah ya raba ka da hajiya lafiya, Allah ya ƙara ɗaukaka matsayi, Allah ya riko da hannunka, Allah ya jaddada ma kujerar ka 4 plus 4 mai girma gwamna. Insha Allahu sai ka yi takwas mai girma gwamna, sai kuma abin da kace mai girma gwamna nan ma dai. Muna godiya sosai mai girma gwamna, mu 'yan ƙaramar hukumar Bunkure, abin da muka gaza baya muka miƙa wa memba mu mai girma Hafizu Sharif Gambo Gurje, mun kai koken mu yaƙi, mun yi social media abin yaƙi yaƙi kai koke a zo a ci gaba da aikin 5 km nan. Amma cikin hukuncin Allah gashi mai girma gwamna da muka kai koken muka tare shi ya shiga ya duba ya mana alƙawarin za a ci gaba da aikin nan. Mai girma Hafizu, muna gaya maka mu saƙon mu ya isa gurin mai girma gwamna, har muna ta yi muna ta ƙoƙarin mu muna ka gyara, ba wai mun yi ne domin mu ci mutunci ba, amma mai girma memba abin takaici wai ka zo ka sa a kama dan uwanmu saboda mun gaya maka gaskiya a matsayin mu na masu sanka da mu fa aka fita aka yi yaƙin neman zaɓen ka fa ba inda fa bamu zagaya da kai ba, kafar mu kafar ka fa haka muka dinga yawon kamfen da kai mai girma memba. Sannan karamar hukumar Bunkure nan ma muka dawo muka zagaye duk mazaɓin nan fa da aka je da mu aka je muka shiga gurin ma da ba ma aka je ba, mu sai da muka je muka yi maka kamfen mai girma memba. A gaskiya mu karamar hukumar Bunkure mazaɓar mu ta santa, sannan kuma garin Dagacin Kuru ma babu abin da zaka zo ka nuna fa tsakani da Allah memba ka ce wannan kai, to da me za mu je mu kallaci al'umma?
Gaddafi Salisu Bunkure kenan a jam'iyyar NNPP, wanda shi ma matashin nan Allamin Sani Dan Hassan ya bi takwaran nasa wajen yaba gwamnan Kano bisa ziyara da kai karamar hukumar Kura.
A madadin zababben ciyaman ɗin karamar hukumar Kura, Honorable Rabi'u Babina Karfi, tare da mataimakinsa Alhaji Bello Gamba Kura da sakataren mu mai albarka Adamu Umar Dan Hassan Dadin BIO, sun ce a yabawa mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf bisa rangadi da ifa ta jiya a faɗin jihar Kano, ya duba marasa lafiya, ya shiga lungu da sako, ya gaishe gaishe ga al'umma. Lallai mai girma gwamna ka tabbatar wa da al'ummar jihar Kano kai adalin jagora ne. Allah ya ƙara maka lafiya ka ci gaba da sauke nauyin al'umma a faɗin jihar Kano. Mai girma gwamna, muna ƙara yaba maka bisa sahalewa da kai a ɗauki kuɗin tsofaffin kamsuloli tun daga 2014 zuwa 2024 a biya su haƙoƙinsu. Lalle ta tabbata kai adalin jagora ne, Allah ya ci gaba da riƙa maka. Honorable Rabi'u Babina Ƙarfi, kai ma muna yaba maka bisa aikace-aikacen alkhairi da ka bujiro da shi a mazaɓu 10 na ƙaramar hukumar Kura, musamman burtsatse da ka bada umarni a yi kimanin guda 100 da wani abu a mazaɓu daban-daban waɗanda suka lalace a gyara su, kuma za a samar da sababbin burtsatse. Mai girma ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Kura, Allah ya riƙa maka, ci gaba da aikace-aikacen alkhairi. Al'ummar gidan Mari sun ce a miƙa musu saƙon godiya ta musamman ga DG Protocol na mai girma gwamna Abdullahi Ibrahim Rogo, wato Zannan Rogo, bisa katafaren asibiti da yi musu a wannan gida na Mari. Sun ce sun ji daɗin wannan asibiti, Allah ya saka maka da alkhairi, kuma da yardar Allah su 'yan halak ne, al'ummar gidan Mari za su saka alkhairi da alkhairi a 2027. Muna so mu gaya Abdullahi Sani Rogo, duk abin da kake kara muke maka irin ta siyasa, amma ka sani akwai lokaci 2027 zaka gane shayi ruwa ne a siyasance. Ladan Habib Sadiq, matashi na matasa a karamar hukumar Garin Malam, waɗannan ƙungiya da ka karɓi bakuncin su na ƙungiyar Kano Proper ka gana da su a matsayinka na shugaban matasan karamar hukumar Garin Malam, Ladan Habib, Allah ya aiko maka da babban rabo mai amfani a 2027. Dan majalisar jiha na Kura da Garin Malam, Allah ya canza mana kai 2027 ya kawo wanda zai ji kan al'umma.
Alamin Sani Ɗan Hassan kenan daga ƙaramar hukumar Kura. To sai dai dattijan nan kuma ɗan masanin Gaya, wato Honorable Lawan Sofa Gaya, ya ce shi ma ba za a bar shi a baya ba, domin kuwa ya shigo ne da kalaman yabo ga gwamnan Kano bisa fara yi musu abin alkhairi a ƙaramar hukumar Gaya tare da miƙa ƙoƙon bara kan harkokin masu buƙata ta musamman.
Da yi wa mai girma gwamnan jihar Kano zaɓaɓɓe na jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ni fare masa godiya domin so mun taɓa da muka fara gani na irin alƙawarurrukan da iwa wannan ƙaramar hukuma, musamman inganta gurin koyar da sana'a na mata da kuma rehabilitated din su kansu mata da zawara ga baki ɗaya wannan ƙaramar hukuma. Mun ga ka turo mai girma kwamishinar mata Hajiya Aminu HOD aiki faɗa da cikawa. Hajiya Aminu HOD aiki ga mai ƙare ka. Muna gode miki da ziyara ke kawo ƙaramar hukumar ga jiya domin duba wannan makaranta da mai girma gwamnan jihar Kano ya koki. Muna kuma fatan za ki ba da cikakken bayani da kuma cikakken rahoto domin bunƙasa wannan makaranta da kuma ɗaya gurin koyon sana'ar da aka kake gano ta cikin gari, ita ma a ba da goyon baya a tallafa mata a bunƙasa domin yaran mu 'yan mata matasa suka gama sakandare school da suka gama tertiary institution su koyi sana'a kafin su je gidajen mazan su. Muna fatan wannan ziyara take zama abin alheri. Illa iyaka muna so mu sake wa girma gwamnan jihar Kano da kuma ita kanta kwamishinar mata da masu buƙata musamman cewa masu buƙata musamman, mai girma gwamna, suna nan a kan sun zuba ido suna sauraron ka, sun kasa kunne suna jiran su ji abin da zaka faɗa musu, domin ko ba komai ta kanta Hajiya Amin ta tara mu ta ce mana nan ba da daɗewa ba za a zo a yi mana shirga shirgan abubuwa da shirga shirgan alƙawarka da ka ebo. Domin haka muna so mu yi wa ita kanta mai baka shawara kan harkokin masu buƙata ta musamman, Hajiya Aisha ta mai jama'a, domin ita ta kirawo muka je gaban kwamishina aka yi alƙawarka ta mana bayani, muka je abin da ba a taɓa yi ba sai zuwan wannan kwamishina Hajiya Aminu HOD. Ita da Hajiya Aminu HOD yar gwagwarmaya ce, mace mai kamar maza. Muna godiya ƙwarai ƙwarai da gaske. Kuma mai girma gwamna, masu buƙata musamman ba su da aiki dare da rana sai addu'ar Allah sa ka gama lafiya, Allah sa ka mai mulkin ka. Allah ya ƙara ma mai girma jagora Dr. Injiniya Rabi'u Kwankwaso lafiya da kuma ɗaukaka. Allah Ubangiji ta'ala ya ƙara fahimtar da mutane cewa Injiniya Kwankwaso mai buƙatar ci gaban talaka. Idan haka su kansu shugabannin jam'iyyar NAPP na ƙasa baki ɗaya da mai girma shugaban ƙasa yake ta fafutukar sai ya dawo gindinsa. Mai girma jagora, je ka taimaka wa Najeriya, je ka taimaka al'ummar Najeriya. Wannan nema da ake ba muna ga addu'a ce Allah ya amsa ta cewa Allah ya kawo masu ba shugaban ƙasa shawara ta gari domin Najeriya ta canja.
Honorable Lawan Sofe Gaya kenan daga yankin Kano ta Kudu. Kuma da yake a gefe guda ana samun masu suka ga gwamnatin Kano, wanda matashi Awwal Abdullahi Mai Walda ke cewa ba za su lamunci irin wancan suka da ake mara ma'ana ga gwamnatin Kano ba.
Ba za mu lamunci yanda ake zuwa ana taɓa mana gwamnan mu ba. Kowane ɗan dagajin siyasa, wannan abu ya zo ƙarshe. In dai muna raye ba za mu taɓa yadda a ci mutuncin gwamnan mu ba, saboda gwamna ne wanda yake kishin al'umma, gwamna ne wanda yake kishin talaka, gwamna ne wanda yake kishin ilimi.
Ko hamayya ce ba za ku iya jura ba?
Ai ko mu muka jura hamayya, domin mun shekara 8 babu gwamnati, mun zo mun kifar da masu gwamnati, mun kawo gwamnati. Saboda haka a ce mu ba za mu jura hamayya ba. Ai ko mu muka jura hamayya. Hamayyar da muka yi, mu hamayya muka yi mai tsafta, ba irin wadda ake yi ta jagaliyanci yanzu ba.
Anya ba a ce kamar hamayyar gyara kayanka ake muku ba ga misali?
Ai inda gyara kayanka ake, mu mun fi son irin wannan, mun fi so a nuna mana inda kuskure yake mu gyara. To babu kuskuren, kullum gwamna aiki yake ba dare ba rana, ƙoƙari yake na faranta wa dukkanin wanda ikwana ya tashi a jihar Kano.
Komai kuka yi a gwamnatin ku daidai ne?
A mu ai abu muke yi tsakani da Allah, muke yi don mu faranta wa al'ummar jihar Kano, ba don mu faranta wa.
Batun ruwan sha ma a Kano daidai ne?
Ruwan sha baka ga abin da gwamna ya ba a yau, ya ware biliyan 1 da miliyan 700 domin a gyara ruwan jihar Kano.
Akwai tun a baya aka ji ana ta an ware an ware.
Ai wannan abin gadasse a gwamnatin baya, shekara 8 suka yi fa ba ruwa a Kano. Hasali ma injinan an ɗebe su an sace shi. Ai ka banni in yaba wa jagora na Honorable Alhaji na Goda, wannan mutum jajirtacce ne, shine wanda ya kamata gwamna ya ƙara nemo lintsime mai kujera ya tura mai domin ya ci gaba da tarewa gwamna faɗa.
Wadda aka ba shi yare ne.
Ba rena yake ba, mu muke nemo mai alfarma a wajen gwamna, ko da kujerar Jamilu Dan Batta ce da ya tafi ciyaman a ɗauka a ba Alhaji na Goda.
Shi kuma wanda aka ba kujerar.
Ai cancantarsa ta fita wanda aka.
Awwalu Abdullahi Mai Walda kenan daga jam'iyyar NNPP. Mu je ga kallabi tsakanin rawuna Hajiya Hauwa Kwalele Ɗaurawar Sallau da ke karamar hukumar Garin Malam, wacce muka ji wata tana yin jawabi yayin taro da mata. Har ma muka ji wata tana kira ga gwamnan Kano da ya waiwayi abin da ke faruwa a mazaɓar Ɗorawar Sallau da ke karamar hukumar tasu ta Garin Malam.
Da shugaban karamar hukumar Garin Malam da jagora injiniya Kwankwasa da Abba Gida Gida, kusan halin da mazaɓar Ɗorawar Sallau take ciki. A zo a gyara mana ita. Ni Hauwa ina tare da Kwankwasa shekara.
15 tun kafin Abba ya zama gwamna, amma duk abin da za a kawo mu ba za a bamu ba, a mana wancale. Da aka tayi aka kawo shinkafa za a bani, sai aka ce ba na son Abba, ba zan tahi in tattaki da aka ce an yanke hukunci an bahi ba, in tattaki tun daga Ɗorawar Sallau har zuwa Kano. Kagen da aka yi min ban san wanda ya gaya wa cewa ma fati ba, kuma ni bai tambaye ni ba, amma har ƙarfin yan albasa na je a ƙasa dan ina son Abba, na je karfa yan albasa a ƙasa, amma da aka tahi aka ce ni Abba bana son sa. Ciyaman fati na Ɗorawar Sallau na mazaɓar mu Jafaru bai bincike ba. Komai in suka tahi za su bayar, mace ɗaya suke biyo he su bai rahida, ko me yi ko tallafin me ake yi ita ake baiwa, mu ba a ba mu komi. Duk wanda taron mata da ka gani muke tare da su, gaskiya shugaban karama hukuma ya higo ya gyara da mai girma gwamna su zo su gyara mana mazaɓar Ɗorawar Sallau. In kuma ba haka ba, wancan nan da suke mana mu ma fa za mu rama. Kaga ba hanyar mota daga bakin titi zuwa cikin Kwalele, in aka yi ruwa sai dai ka bari ruwa ya zirare ka biyo, ko kuma ka biyo ta bayan gari. Makarantar bokon mu babu fanti, babu katanga, babu gurin toilet. Kapsulan mu da supervisor mu duka sun san abin da ake ciki. Hi supervisor ma makarantar kusa da gidansa take, iya ganin duk abin da ake kullun kullun. Ba za su yi magana akan duk abin da yake damun ba a cikin Kwalele. Ni kuma na yi magana, gaskiya makarantar bokon mu a zo a gyara mana hanyar mu zuwa nan Kwalele, a gyara mana makarantar bokon mu, kuma a gyara mazaunin siyasar Ɗorawa Sallau kawai gaba ɗaya. Ina wa Abba fatan alkhairi, ya zo ya gyara mana duk abin da na gaya mishi.
Hauwa Kwalele Ɗaurawar Sallau kenan daga ƙaramar hukumar Garin Malam. Ita kuwa ƙungiyar nan ta Abba 4+4, shugabanta muka jiyo Muktar Garba Intine, shi ma na yin kalaman yabo ga gwamnan Kano tare da yin martani ga masu kalubalantar Sanata Rufa'i Sani Hanga a Kano ta tsakiya.
Mu jihar Kano yau ta fi jiya, mun samu Ramadanan gwamna sallamar alheri, duk da dai mai girma gwamna ka gana da ingantattu 'yan ƙungiyar Zago Aƙida ƙarƙashin jagorancin Muhammadu Dan Zago, bisa jagorancin kwamishinan yaɗa labarai maganin munafukai da makiya jihar Kano. Kwamishinan yaɗa labarai, ka cancanci a yaba ma yanda ka haɗa 'yan gauta kulob, ka haɗa masu magana a kafafen yaɗa labarai, ka ce a saita kalma. Sannan kuma mai jan hankali da wani SA mai riƙe sanda, wanda kai ba basarake ba, kullum kana riƙe sanda kana turo wasu yara 'yan gudun kai niƙa. Ka fa sani alajiji na gode ba sa'an ka ba ne, SSA Zawa'i ba sa'anninka ba ne ba. Kwamishinan yaɗa labarai shi yake aikin da gwamna yake so, wayya ci gaba da aikin Allah. Wallahi duk wanda ya ce kula akan wayya mun ce mai dararam ɗan. Sannan mi jan hankali da tsohon sakataren gwamnati mai tura jaka na jagora, in ka shirya mun shirya. Sanata Rufa'i Sani Hanga ya sallami kowa a cikin birni, bohol ya gyara tafi guda 30, ya taimaki mata da kekunan ɗinki, ya gina bulok a Sharaɗa. Sannan kuma akwai islamiyya da zamu gina a shawarci da ofis ɗin civil defense da motoci da muka ba jawo. Kar ka bashi ko sisi, yana bakin ciki da titi da Sanata Rufa'i Sani Hanga ya dandara daga layin Inuwa mai mai kai. Wallahi sai mun kai ka an so magani zuwa asibitin ku na Bela, dan ai cigiyar ka ake. Kuma muna kira da a sa sanitizer a wannan abin da wannan, wallahi ko sisi Sanata Rufa'i Sani Hanga ba zai baka. Ina da ciwon siga, ina da hawan jini, aka narke ka kace ba Uba Sani ba ne, to wane ne ya yarke ka?
Muktar Garba Intine kenan, shugaban ƙungiyar Abba 4+4 kuma sarkin yaƙin Sanata Rufa'i Sani Hanga. Shi ma dai Ibrahim Amas Flyover ya ce sun gamsu da abin da majalisa ta yi game da batun tashar rami.
Adalci da majalisa ta yi domin ka a wafantar da kowa, to amma muna kira ta ƙarƙashin ƙasa, duk muna jin bayanai na sirri wanda mu da dai muke asalin 'yan Kwankwasiya na gaskiya, ana neman hanyoyin da za a cutar da mu. To amma wannan an makara da wannan kuji da kunnen ku da wanda suke wani kulumbotansu da wani menene, to alfarma Annabi da Qur'ani sai ya koma kansu. Aminu Zob, alfarma Annabi sai ya samu ci gaban da sai dai ku ringa kalla. Ku ji da kunnen ku, buƙatar mu a zauna lafiya, a ringa harkar arziki a tashar Rabi tare da direbobinmu da ma'aikatanmu. Adalci na Kwankwasiya, ba ma dalilin da a wacce gwamnati an azabtar da mu, an kwakwace layukanmu, sai da haka ba mu yi komai ba, amma a ce a gwamnatinmu kuma an biyo mu za a ci gaba da wancan kashin dankalin, an haɗa kai da wasu batattun 'yan Kwankwasiya ana cutar da mu. Sai da haka ku ji da kunnen ku, duk abin da mutum ya kulla, alfarma Annabi sai ya da kansa. Mulki ma Allah ne ke bayarwa. Da aka zo aka kididdiba uku muka ce mun yi biyayya, sai da ba ma son fitina, a zauna kowa ya tsaya kare muradinsa. Sai da haka wannan ko ba zai bada damar a zo a wafantar da mu ko a cutar da mu. Sai da haka kowa ya ji da kunnensa, idan mutum ya wani abu na cutarwa kansa zai dawo, alfarma Annabi da Qur'ani. Da wannan ina godewa kwamishinan yada labarai domin irin abubuwan da yake mana ci gaba a harkar media, da jagoran Alhaji na Goda, akwai zababben ciyaman ɗin Kumbotso, wani Rabul Abdullahi Gali Fasab, muna godiya da zuciyarka, alkhairai ne ɗimbi suka makar a zuciyarka domin samun ci gaban da muke yi a nan tashar rami. Sai da haka Allah ya saka ma da alkhairi. Akwai Ahmed, akwai Bashir Media, akwai Isa, akwai Malam Hassan Dangoro, akwai Alhajin Karfe. Ku ci gaba da haƙuri, alfarma annaba Allah zai dafa mana, kuma da shi muka dogara.
Ibrahim Hamas Flyover kenan na jam'iyyar NNPP. Mu dawo karamar hukumar birni da kewaye muleka jam'iyyar APC da muka jiyo matashin nan Haidar S Sharaɗa da ke kira ga Honorable Gamboliya Ja'in da ya janye kalamansa da ya yi a kan Honorable Shabalan Sharaɗa.
Ga Gamboliya Ja'in ya janye kalaman da ya faɗa kan Shabalan Sharaɗa ba don komai ba, domin Shabalan mutumin kirki ne, mutum ne wanda yake taimakon matasa da mutane da aljihunsa.
Waɗanne kalamai?
Mun ji shi yana cewa wai an ɗauki kuɗin gwamnatin jihar Kano ana yaban Shabalan. To in banda abinka, tunda kaga ana yaban Shabalan da kuɗin gwamnatin jihar Kano, ai mai bi a gwamnatin ta kuma ya ba da gudunmawa. Saboda haka muke kira da kai ka fito, mun baka awa 24 ka janye wannan maganar da kai. Sannan muna so mu gaya maka kai kanka a unguwar taku da Allah wani project ka je kai guda ɗaya wanda zaka zo ka nuna mutane a matsayin ka wanda yake siyasa, wanda yake da mukamin siyasa, baka da project ko ɗaya wanda zaka iya nuna shi a unguwar ku. Shi wannan mutumin da kake magana akan shi yana da bohol da yasa aka yi a wannan unguwar taku, ya ba matasa mutum biyu jari, banda yan kunji kunji da suke zuwa a taimake su.
Amma baka jin cewa tunda dama akwai bambancin jam'iyya, wala Allah dan hamayya ta shiga tsakani ba wani abun?
Ai wannan ba hamayya ba ce, saboda idan ka ji maganganun ma da yake yi, ko da hamayya ce ba haka ake hamayya ba. Dalili na nan shine ita kanta saminar da yake magana akan ta an zo an yi, ai gwamnatin su ce, kuma gwamnatin tasu ta yi wannan samina ne domin ta wayar da kan al'umma, musamman mu 'yan rediyo da muke magana da rediyo. Duk da dai ni bana cikin waɗanda suka halatta, ba zan zo in kalubalanci abin ba dan ba a yi da ni ba, amma abu ne mai kyau wanda za a ce ka daina cin mutuncin wane, ka zo kai magana mai kyau. Gaba yanzu misali, ai babu ruwa a Kano, gwamna ma ya sani, ha haƙuri ya zo ya bayar. To irin wannan gabar ya kamata a ce 'yan siyasa sun zo suna suka akai, ba gaba ta cin mutunci ba. Saboda haka wannan maganganu da ya fito yana yi, ina ganin gaskiya ina ji hasara ce, dan ba shine ya zo ya jagoranci wannan abin ba yake wannan maganganun. An ibi kuɗi ana ba 'yan adawa da sauran ba maganan iba kuɗi ba 'yan adawa, to kuɗin ma na waye? Ai Abba shugaban kowa ne a Kano in ka aje maganar siyasa, saboda mu shugaban mu ne in ka aje maganar siyasa. Amma in zaka da layin siyasa, za mu iya cewa dole mu adawa da shi saboda mu dawo mu kare layin mu da muke.
Matashin ɗan siyasa karamar hukumar birni da kewaye kenan Haidar S Sharaɗa. Sai dai daga yankin Santoriya ta Arewa kuwa dattijan nan ne Sani Garka ɗan Batta ya shigo yana yaba jagororinsu na jam'iyyar APC a Kano ta Arewa.
Yaban gwanaye ya zama dole. Yau zan magana akan Santoriya ta Arewa. Lokal gamman 13, mazaɓa 151. Ko yau a sa ƙuri'a. APC mun ci zaɓe mun gama. A dalilin jigajigai da muke da su a Santoriya ta Arewa. Bara ɗauki kaɗan na Santoriyan mu ta Arewa ɗan Batta Makoɗa. Muna da jigajigai guda shida. Na ɗaya mai girma Hamisu Ibrahim Cidari, mai dattawa, mai matasa, mai ‘yan dangwale, damuna baki mugunta, audigar rimi, fasu kowa ya samu, Hamisu Ibrahim Cidari, sarkin Amfame. Sai na biyu mai girma Murtala Musa Kore, mai dattawa, mai matasa, mai ‘yan dangwale. Sai na uku mai girma Ahmed Tomar, mai dattawa, mai matasa, mai ‘yan dangwale. Sai shugaban jam'iyya na ɗan Batta, liman ɗan masallaci, mai dattawa, mai matasa, mai ‘yan dangwale. Sai shugaban jam'iyya na ƙaramar hukumar Makoɗa, Sa'idu Cidari, mai dattawa, mai matasa, mai ‘yan dangwale. Bari an ƙara, akwai mai girma Hafizu Sani mai daji, mai dattawa, mai matasa, mai ‘yan dangwale, damuna baki mugunta, audiga rimi, fasu kowa samu, Hafizu sarkin Umfame. Sannan ga shakundun wanda muke da kama da yi, Honorable Barau Jibrin Kabo, Maliya ba jira sai iba, sarkin gudiri, sarkin turanci, sarkin kyautatawa 'yan jam'iyya, ɗan Jibrin mai zakka kudiri, ɗan Jibrin ka cika gwarzo, komai muke so kayi, kowace lokar gamman ruwan famfo, kowace lokar gamman wutar lantarki, kowace lokar gamman tiyata irin na Abuja, kowace lokal gamman kai mana university, ka ajiye mota homa, mu dan bata 'yan gata ga stadiya irin ta ƙasar waje.
Dattijo Sani Garka Ɗan Batta kenan daga jam'iyyar APC. A dai jam'iyyar ta APC mun samu bakuncin Umar Mai Rice da ya ce lokaci yayi da za su taka birki ga masu kalubalantar Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila a Kano ta Kudu.
Ni ban taba ganin inda ake butulci ba sai ka shiga cikin Kwankwasiya. Oke zo dama mu ne ai asalin tsatson Kwankwasiya, yan gargajiya gidan Gandujiya. Me yasa muka rabu da Kwankwasa? Irin wannan butulce butulcen yau duk dan Kwankwasiyar da yake jihar Kano da shi kansa Rabi'u Musa Kwankwaso, arzikin Kawu Sumaila suke ci a wannan gwamnatin. Darajar Kawu Sumaila, ni ɗin nan mai rais ni na jagoranci muka yi antifati a Kano ta Kudu. Kowa ya sani saboda mun san Kawu nagartacce ne sai da muka kawo gwamnatinsa. Dalilin Kawu da mu yan gargajiyar Gandujiya da al'ummar gari muka haɗu, Abba ya samu alfarma ici gwamnati har ya shiga gwamnatin da yanzu ta zo ga ta nan ba ta da kan gado, an rasa ma ina ta dosa.
Ma ka manta cewa kowa buƙata ce ta kawo shi lokacin da shi kawun watakila aka yi masa hayaki a waccan jam'iyyar taku suka karɓe shi, ka manta wannan?
Ba hayaki aka yi wa Kawu ba, kowa ya sani dan gidan Kabiru Gaya ne. Mu muka ce mun gaji da Kabiru Gaya shekara 16 ba ces ba as Kawu koma NNPP za mu baka gudunmuwa mu zaɓe ka, ka ci zaɓe ka ciwo mu, saboda ni wallahi dama na taimaki NNPP. Daraja Abba Gida Gida ya taɓa taimaka ta yi mun PRO lokacin muna Kwankwasiya, yana kwamishina a shi sa nake tausayin sa na za saka zaɓe shi. To duk ɗan da ya ƙara zuwa ita ba Kawu a cikin wannan gwamnatin ta Abba Gida Gida a Kano ta Kudu, na rantse da Allah su yaran in bu san me rice ba, ita gwamnatin da shi oga kwata-kwatan tun yana zube mu a gandu iya mana zance yake buɗe mana littafi ya karanta mana ice siyasa shafi ce. To na rantse da Allah ja'in sai na ɗauko littafin sai mun buɗe mun karanta.
Yanzu watakila kenan mai rice ya jingine waccan ƙungiyar tasa da ya fara cewa Kwankwasiya Gandujiya APC.
Har yanzu Kwankwasa idan ya dawo APC ni ina so izo ne Ganduje i karɓe shi in ya so 2027 abbatin da ina tausayin sa mu sake tsaye da shi gwamna mu jona masa Murtala Sule Galadiman Garo su ci zaɓen Sulami lafiya 2031 Murtala ya karɓi sitiyarin jihar Kano akan wannan layin nake. Amma in dai layin wani yaro ne a turo ya ce zai taɓa kimar Kawu Sumaila, mu muka zaɓe shi, kujeran mu ce, mu yake wa aiki, mu muka ga amfanin sa, a ce za a amfani da wasu yara, na rantse maka da
Kawun ba ga yadda watakila ya tsallaka musu titi ba misali a siyasa.
To tsallaka titi kan Kawu ya tsallaka, mu muka tsallaka muka je muka sa Abba Gida Gida izo, me isa su ba su ga laifin mu a wannan lokacin ba.
Umar Mai Rice kenan na jam'iyyar APC, wanda kuma da shine shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. Sai dai kafin mai sallama muna mika saƙon ta'aziyya ga Honorable Shamsu Kura wakilin talaka bisa rasuwar mahaifiyarsa, da fatan Allah ya ji kanta ya ba da haƙurin jure wannan rashi da aka yi. To a madadin Ahmad Rabiu Jain wanda ya yi ɗawainiya wajen ganin shirin ya zo gare ku, ni Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.